Samu mutanen kirki da suke cikinku, waɗanda suke da tunani mai kyau na ɗan adam, sense of humanity da sense of spirituality, sun san akwai Ubangiji kuma sun yi imanin za a tsaya a ranar kiyama su yi bayani, su kira waɗansu ɗaiɗaiku 'yan uwansu su ce ya lokaci ya yi fa da za mu tsaya fa mu sake tunani akan ƙasar nan. In kana jin scandal da suke faruwa majalisu na tarayya da executive da judiciary, yadda corruption ya yi katutu a cikin mutane. Mutane a ƙasa kuma sun zama kamar ƙasar su babu komi, alhali ƙasar su dukkan arziki Allah ya tara. Waɗannan mutane dukkansu wallahi suna da haƙƙi kuma za a ba su haƙƙinsu, ko ka ba su a nan ko ka ba su a can, amma dole sai an ba su haƙƙinsu. Kuna son haƙƙinku ko kun yafe? Wallahi Allah sai ya ba ku haƙƙinku.